Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah da dogaro a gare shi, muna neman kariya da mafaka a wajen Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi fa ba wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar babu wanda isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, dukkan godiya da yabawa ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Hakanan ina shaidawa lalle shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badayansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkan iyalansa, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, da sahabansa masu albarka, da khalifofinsa guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wani musulmi salihi nagartacce mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda yake a saƙon duniyan nan, a kowane lungu yake, sawa'un yana rayuwa a doron ƙasa ne ko yana kwance a ƙarƙashinta, har izuwa ga ranan da za a tashi a gaban Allah, ranan da dukiya da yawan ‘ya'ya ba sa amfanan masu ita sai wanda ya je wa Allah subhanahu wa ta'ala da tsabtatacciyar zuciya. Baya haka, ya ana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwa, ya ba da lafiya, ya ba da dama an sake haɗuwa a wannan masallaci a wannan rana ta Juma'a mai albarka, a inda muke 21 ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta Hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 10 na shekarar miladiya 2023, a inda Juma'ar ta samo mana taken huɗuba mai suna "Fitinan wannan al'umman ita ce dukiya, bala'in wannan al'umma ita ce dukiya." Musibarta da bala'inta da fitinanta da abun da Allah ya jarrabi wannan al'umman da shi shine bala'i da musiban sai an yi kuɗi. Wannan wani yanki ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda ya mana bayani cewa kowace al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabace mutum zamanin Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowace al'umma da abin da Allah ya jarabe ta da ita ya zamanto mata sababin bala'i da musiba da fushin Allah da ya sauka a kansu. Duk manzo Allah ya ambata, Alkur'ani ma ya ruwaito mana, ya hakaito mana haka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, kun san fitinan al'ummata? Kun san menene babban bala'in da Allah zai jarrabi al'ummata da shi, ni al'umman Muhammadu? Ya ce bala'in son dukiya, bala'in son kuɗi, kuɗi kawai, a yi kuɗi, a yi kuɗi, a yi kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan shine bala'in da Allah ya jarrabi wannan al'umman da ita. To shi yasa ganin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ɗin ya tabbata, yana tabbata, yana nan yana faruwa. Abinda ne muke gani da ido, muke ji da kunne, muke taɓawa da hannayenmu, muke rayuwa a ciki, yasa na ɗauko don in tunatar. Manzo Allah sallallahu mai gaskiya ne, abin gaskatawa. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, ya ku mutane, ya ku mumunai masu gaskiya a cikin imaninsu, Allah Ubangiji ya muku albarka a rayuwanku, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka wa hannayenku albarka. Ku sani ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana a wannan rana mai albarka ta Juma'a akan wannan mimbari, da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya. Ina mana wasiya da jin tsoron Allah da masa ɗa'a da ladabi da biyayya, domin tabbas duk wanda ya tsoraci Allah sai Allah ya kare shi, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa, duk wanda ya fawwala al'amuransa ya miƙa su ga Allah, Allah ya isan masa.
Duk wanda ya shiryu da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine shiryayyen da baya bata, shine wanda ya riko da igiya wanda ba ta taɓa tsinkewa har ranar tashin kiyama, har zuwa ga aljanna. Sannan ku sani ya ku ƴan uwana musulmi, Allah Ubangiji ya shirye ni ya shirye ku. Ku san lalle duk cikin dukkan al'ummomi da suka wuce, al'ummomin da suka wuce, kowace al'umma daga cikin waɗanda suka wuce akwai mutanen da ba abin da suka sani sai addininsu kawai, ba abin da suka sani sai mutuncinsu da kare mutuncinsu, ba abin da suka sa a gaba sai lahiransu kawai yadda za ta yi kyau, ba abin da suka sa a gaba sai nuna damuwa ga al'ummansu da ‘yan uwansu da al'ummansu da za su zo nan gaba. Irin waɗannan mutane masu wannan tunanin, masu wannan rayuwan, to su suka yi kyakkyawar rayuwa a doron ƙasa. Su ne waɗanda aikinsu ya yi kyau ya nagartu. Su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarinsu a hadisi ingantacce cewa khairukum, mafi alkhairinku shine man tala umuruhu, wanda shine wanda Allah ya tsawaita rayuwansa, sannan wa hasuna amaluhu, kuma ya kyautata aiki. Ga aiki ya kyautatu, ga kuma Allah ya tsawaita rayuwar. A wani hadisi manzo Allah ce khairun nasi anfa'uhum, mafi alkhairin mutane, mafificin mutane, mafi albarka a cikin mutane shine wanda kullum yake amfanan ‘yan uwansa, baya taɓa cutar da su, la da harcensa ko da hannunsa. A cikin magabata, kamar yadda ƙur'ani da hadisai suka kissanta mana, akwai mutanen da ba su samu wani abu ba a rayuwarsu banda duniya da karikitanta da ƙawarta da gasa domin tara abin da ba za a iya ci ba, mallakan abin da ba za a iya kashewa ba. Ta dalilin gasan nan wajen neman duniya, sai mutum ya sai da addinin shi ma bai sani ba, ya sai da mutuncinsa ma bai sani ba, ya sai da darajan shi ma bai sani ba, ya zubar da ƙimansa ma bai sani ba, ya sai da wato rayuwar ‘yan uwansa da za su zo nan gaba, ya sai da rayuwar ‘ya'ya da jikoki da al'ummansa gaba ɗaya. To waɗannan nau'in mutanen su ne suka faɗa cikin ayan nan da Allah yake cewa ula'ika allazina ishtarawul hayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne wanda suka sayi rayuwar lahiransu da ta duniyarsu, suka sayi duniyarsu da rayuwarsu ta lahira, bi mana suka sai da lahira suka sayi duniya da ita. To Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azabu, waɗannan ba za a taɓa sassauta musu ba wajen azaba, wala hum yunsaruna, kuma ba mai taimaka musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi nuni ga irin waɗannan mutanen, yace sharrukum, mafi sharrin mutane a cikinku, mafi sharrin mutane a cikin al'ummata shine wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa amma akan mummunan aiki, akan cutar da al'umma, akan zaluntan al'umma, akan tozarta al'umma. Ga rayuwar ta yi tsawo yadda zai more ta ya samu aljanna, amma rayuwar ta tafi a banza kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, babu shakka waɗannan nau'in mutane guda biyu da ayan Alƙur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu suka kissanta mana, babu shakka har yanzu akwai su a cikinmu. Ba wai a cikin magabata aka same su suka yi zamani suka ƙare ba, ana samun su a kowane zamani, a cikin kowace al'umma. Suna nan a cikinmu, suna nan a cikinmu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce faminan nasi, daga cikin mutane akwai wanda za ka ji addu'arsa da burinsa da fatarsa, rabbana atina fid duniya kawai, Allah ka ba mu a duniya, ka bani kaza a duniya, ka bani kaza a duniya.
Amma wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo daidai da ƙwayan zarra a gobe kiyama. Duniyar kawai ya sa a gaba, duniyar kawai ya sa a gaba. Wa minhum, daga cikinsu akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu a duk abin da za ka ba mu a duniya, ka ba mu mai kyau mai albarka ya Allah, na halal banda haram. Wa fil akhirati hasanatan, duk abin da za ka ba mu a gobe kiyama ya zamanto hasanatan, ita ce aljanna. Wa qina azaban nar, babban abin tsoron mu shine wuta, Allah ka kare mu daga ita. To wannan shine wanda ya balancing din rayuwansa. A duniyar yana neman halal, abin da bai zo hannun shi na halal ba haƙuri yake yi, baya taɓa bin haram, baya taɓa neman haram. Abinda yake neman halal, sannan kuma yana ibada, yana neman aljannansa, yana gudun duk abin da zai kai shi wuta. Allah ce ula'ika, irin waɗannan mutanen, lahum nasibun mimma kasabu, lalle suna da wani babban rabo sakamakon ayyuka da suke, ita ce aljanna. Wallahu, lalle shi Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi ne. Tuni Allah ya yi hisabi an tashi. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ce kun ga tashin kiyama da hisabi da gama shi kaman kyaftawan ido ne ko ƙasa da haka, na gama in ji Allah kawai. Yan wuta sun je wuta, yan aljanna sun je aljanna. Waɗansu za su ga yaushe ne za a taru a fili guda, tun halittan farko ta zamanin Annabi Adam har halittan ƙarshe ta ɗan Adam, tun a halittan farko ta aljanu da halittan ƙarshe ta aljanu da dabbobi gaba ɗaya za a taru a filin alkiyama a yi hisabi. Kwana nawa za a ɗauka? Sai Allah ya ce kaman ƙiftawan ido ne ko ƙasa da haka, na gama in ji Allah. Kowa ya san makomansa kawai. Shine wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne, tuni ya gama. Ya ko bayin Allah masoya masu albarka da daraja da kima, babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana gargaɗi, gargaɗi mai ƙarfin gaske, ya kwaɓe mu kwaɓa, ya ja kunnenmu, ya ce mu yi hattara ga karkata zuwa ga wannan duniya ƙasƙantacciya da kuma tattaruwa da komawa a gare ta. Sai ya ce likulli ummatin, kowace al'umma cikin al'ummomin da suka wuce, fitina, akwai abin da Allah ya jarrabe su da shi. Waɗansu al'umma Allah ya jarrabe su da liwaɗi, waɗansu shirka, waɗansu tawaye mudu, waɗansu aika-aika daban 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 daban. Kuma Allah sai da ya halakar da su sakamakon wannan aika-aikan nasu. Ya ce ni kuma fitinan da Allah zai jarrabi al'ummata da ita shine son kuɗi kawai. Son kuɗi. In dai aka ga kuɗi sai an maka abun mamaki, sai an yi abin da baka zato, sai ka ga wanda baka tunani baka zato a wannan fagen da sunan yana neman kuɗi. Ya ‘yan uwana musu, kaga mutum yana shan jinin ɗan adam ɗan uwansa wai don yayi kuɗi. Jini na ɗan adam wai don yayi kuɗi, kuma da sunan musulmi ne shi. Wani zai kashe rayuka bila adadin da sunan zai yi kuɗi. Ga 'yan bindiga nan, ga masu garkuwa da mutane nan, kullum cinikin ɗan adam ake yi. Nawa za a bayar a mana ragi don Allah? Ba za a yi ba, ko a kako mu kashe, a nemi abin da baka da shi, kuma musulmi ne. Wani yana bokanci da tsubbu da bugun ƙasa don a samu kuɗi. Wani ya haukata ɗan uwan shi don kuɗi. Wata ta haukata abokiyar zamanta da ‘ya'yanta don a samu a zauna a yi kuɗi. Wata ta haukata mijinta, ta shayar da shi najasa don a yi kuɗi. Jama'a, wani yana tonon makabarta ya ciro gawa ya sace ta don a yi kuɗi. Wani ya sace ɗan musulmi ko yarinya, ya ƙwaƙule ido ya bar yaro ya jefar da shi a kango, ya cire sassan jikinsa yana da rai don ya yi kuɗi, ya buɗe makabarta don ya yi kuɗi.
Abubuwa da ɓarna ga sunan kala-kala. Matan aure su fita suna bin maza don a yi kuɗi. Waɗansu magidatan suna bin matan wasu a waje don a yi kuɗi. Ga abubuwa nan bila adadin, kaman ba a wa'azi, kaman ba a gargaɗi, kaman ba a jin tafsirai na Alƙur'ani. Abubuwa ga sunan, ya ƴan uwana musulmi. Kowa zai yi kuɗi, kowa ka gan shi kawai shi ma ya buɗe shago, kowa ka gan shi shi ma ya buɗe nan, kowa ka gan shi kuɗi, kowa ka gan shi sai ya yi kuɗi, abun kuɗi. Duba yadda matasa aka shagaltu a wani abin nan da ake a intanet na wayan hannu. Yanzu wai zai sa 10,000, a take ya samu 20,000, ya sa 50 yanzu ya samu 100, ya sa 100 yanzu ya samu 200,000. Haka za ka sa wani ai ta kwashe kuɗi. Mata da yawa sun faɗa. Duk inda aka ce ga wani ciniki, ga wani kaza, ka sa kuɗi, ana jujjuya maka wai da gold, wai da menene, baka ga mai juyawan ba, baka san ina yake ba, a wata ƙasa yake. App kawai za a baka, a ce ka sa, ka yi applying kawai, yanzu za ka yi kuɗi. Baka san da me ake sayarwa ba, da me ake juya kuɗin, da me da me da me, baka sani ba. Ga mata su wuni yawo suna zuwa masallatai: "Malam, zan kunyata. Malam, za a kai ni gun 'yan sanda. Malam, aure na zai mutu. Malam, zan tafi in bar 'ya'yana. Malam kaza, malam kaza, malam kaza. Menene ba su suka na ɗauka, na tara kuɗi, na yi kaza, na shiga wannan abun, an kwashe, ban taɓa gani ba." Mu duba yadda mutane suke fako, suke kwanto a bankuna, tana fitowa da kuɗi a halaka ka. Mu duba yadda matasa akan waya, yadda suke datse hannun 'yan uwansu musulmai da adda akan waya ta 70,000, an datse hannun mutum, an yanke hannun mutum. Matasa nawa ne yau masu hannu ɗaɗɗaya a tsakaninmu? Nawa ne suke kwance a asibiti? Nawa ne aka kai su lahira akan waya? Matasa nawa? Duk za a yi kuɗi, ya 'yan uwana musulmi. Kowa kuɗi, kowa kuɗi, subhanallah. An mance da halal, an kasa gode wa Allah akan halal. Abinda Allah ya bar mai albarka an rena shi, ba a tsaya a kan shi ba, sai an nemi sama da haka. Kowa, kowa, kowa. Yaro ƙarami ɗan shekara 3 ce, "Baba, ba ni ₦200,000," har ya san 200, ba ni kaza, kowa kawai. Subhanallah. Wa fitinatu ummati almal. Wani babban malami, Sheikh Abdul Barri rahimahullah, ya ce manzo Allah sallallahu ya ce, inna dinara wa dirham, kaga naira da kobo, kaga sisi da taro, ahalaka man kana qablakum. Wallahi a ta dalilin kuɗi, kuɗi ya halakar da waɗanda suka gabace ku da yawa. Wa innahuma la muhlikakum, kuma sai sun halakar da ku. In ka ji wata ƙasa ta shiga ƙasa, wata ƙasa za a yaƙi, in ka duba akwai maslaha na samun kuɗi kawai a wajen. Abin da ya so ya faru a Nijar, Allah ya kare shi. Maslaha ne na waɗansu za a samu uranium, maslaha ne na waɗansu za su samu iskan gas, maslaha ne na waɗansu kawai akwai gold. Duk inda ka ji an shiga ana rigima, akwai dukiya a wajen kawai. Za a kai hari kawai, za a kai. Duk inda ka ji ana fitintinu a arewa ɗin, in ka duba akwai wani abu a wajen abinne, akwai dukiya a wajen abinne. Kowa kawai sai ya yi kuɗi. Subhanallah. Manzo Allah ya ce to kuɗi, son kuɗi ya halakar da al'ummomi da yawa gabaninku, za su halakar da ku kuma. Wani cin hanci, wani bribe, wani kawai ya yi aiki ba zai yi ba sai an ba shi cin hanci, sai an ba shi rashawa, sai an ba shi abin shi zai taro ya zo ya ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da iyayensa, ya musu sutura, ya musu komai. Kai lokacin da kake ƙarami, iyayenka halal suka ciyar da kai, da halal suka biya maka kuɗin makaranta. Wani ya yadda ya taƙaita a sana'an goro, kuma Allah ya sanya ma sana'an albarka, ya zamanto alhaji wane mai kuɗin nan mai goro, sai ai attaching ɗin sana'arsa. Alhaji wane shahararren mai kuɗin nan mai doya, alhaji wane shahararren mai kuɗin nan mai jima, alhaji wane shahararren mai kuɗin nan mai rini, alhaji wane kaza shahararren mai kuɗin nan tela. Sun yadda su tsaya a nan, su tsaya a kan wannan halal ɗin.
Kuma da iyalai har huɗu, har uku, ‘ya'ya 20, 30. Wallahi da wannan sana'ar kowa ya je university, ya je university, ya gama irin karatun da kuma ya dawo. Amma yanzu da yake sun tsufa, sun gaza, kai kuma da ka samu aikin sai ɗura musu haram kake yi. Su kuma sun ƙi su ɗura maka wannan, shi yasa kai albarka, shi yasa Allah ya ɗaukaka ka, ka an ciyar da kai halal, an suturantar da kai da halal, ka zauna cikin halal, ka yi karatu da kwabon halal, ka yi hidima da kwabon halal. Kai kuma yanzu da ka dawo sai kana rama musu da ƙazanta, kuɗin cuwa-cuwa, kuɗin haram, kuɗin rashawa, kuɗin cin hanci, kuɗin ta'addanci. Haka za ka tara wani da kuɗin liwaɗi a ciyar da iyalinsa da 'ya'yansa, kuma ana expecting su girma su yi albarka. Ana expecting wannan dattin da ya yaɗu a tsakanin al'umma ya zamanto wai al'umma tsaftatacciya. Ka ɗebo datti da mushen abu mai ɗoyi ka ce ƙudaje ba su zo wajen ba? Ƙudajen su ne gayyato fushin Allah da bala'in Allah ya sauka a wannan wajen. Haka yake, ba wanda aka ƙyale. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Al-Hasanul Basri, Allah masa rahama, ya ce kowace al'umma tana da gunkin da take bautawa a da. To gunkin al'umman nan ta yanzu tamu, al'umman ƙarshen zamani, al'umman wannan gunkin wannan al'umman wallahi su ne naira da kwabo, naira da kwabo. Domin wajen neman naira da kwabon nan wani ma bai san ma bai ma tsaya ba yanda zai karatun Ƙur'ani, bai ba ma sallah muhimmanci ba, bai ma santa ba, saboda tsaban kawai dukufa wajen neman kuɗi kawai. Bai da lokaci ya zo ya yi karatu mana addini, bai da lokacin ya zo ya ji wa'azi, bai da lokacin da zai tsaya ma ya iya karatun Alƙur'ani ya gyara lahiransa, bai ma da wannan lokacin. Kullum ana nan ana neman kwabo, kullum ana neman kwabo, kullum ana neman kwabo. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya. Ka sa mutum duk wata kujuba kujuba da harƙalla, kulle nan, warware nan, ɗaure nan, kulle nan, kunce nan na duniya ya san shi. Wahum anil akhirati hum ghafilun. Amma Allah ya ce game da lahiransu zaka ga ba su san komai ba. Nan kabari da yake dab da mutum bai san ma ya zai kyautata shi ba. Kuɗi kawai sun shagaltar, sun shagaltar. Kuma abun mamaki, in aka samu ma ba na gina lahira ba ne, ba na gina addini ba ne, ba na gina al'umma ba ne. Subhanallah. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya kai manzon Allah, gaya mun wani aiki zan yi ne wanda idan har na yi shi ko ina yin shi Allah zai so ni matuƙa, kuma jama'a za su so ni su ƙaunace ni. Ya ce to ka guji duniya da karkata a gare ta, da sa duniya ta zamanto ita ce mafi girman al'amari a ajandanka. Ka guji duniya da karkata a gare ta, Allah zai so ka. Ka guji abin da ke hannun mutane, jama'an za su so ka, za su ƙaunace ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, dama sadiqul masduq ne, ko baya magana a bisa raɗin kansa da son zuciya face sai abin da Allah ya masa wahayi ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki babu shakka game da abin da ke faruwa ɗin nan ya faru a da. Allah ce duk waɗanda suka aikata ta'asa a can baya, Allah ce na halaka su, fa kullan akhazna bi dhanbihi, kowa mun saukar masa da uquba da azaba gwargwadon zunubansa. Allah ce cikin masu zunubai magabata akwai wanda mun aiko musu iska ne da wata irin guguwa wanda take ɗauke da duwatsu da wuta, da shi muka halakar da su. Akwai wanda tsawa kawai muka sake musu, in ji Allah. Tsawa ta buga ta fi ƙarfin kunnuwansu da ƙwaƙwalensu, tana bugawa tsawar Gaba ɗaya sai ga su a kwance a mace, babu mai motsi. Wa minhum man khasafna bihimul arda, akwai wanda kuma muka sa ƙasa ta haɗiye su, ƙasan ta dare suka faɗa ciki sai ta haɗe, suka zamanto kamar ɗan adam bai taɓa rayuwa a kanta ba. Akwai wanda kuma in ji Allah teku ne kawai, ruwa ne muka aiko ya haɗiye su kawai, ruwa, ruwa in ji Allah. Allah ce duk waɗannan da muka halakar, in ji Allah, ni Allah ba ni na zalunce su ba, su suka zalunci kansu ta hanyar bari ba zan bari ba, ka yi ba zan yi ba. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sako musu iska da duwatsun nan su ne mutanen Annabi Lut, saboda sana'ar liwaɗi. A ce babu ita a tsakanin al'umma a yau, a ce babu ita, abinda ma yanzu an sanya doka a duniya, an yadda duniyan kafirci, an yadda namiji ya auri namiji, an yi legalizing ɗin shi, sun zartar a ƙasashe ga sunan masu da'awar ci gaba. An yadda mace ma ta auri mace, an yadda ɗan adam ma ya auri dabba. Kaga an kawo jaka an mata gawun na ya ce ga matan shi. Akwai wanda ya auri kada ma, kada ga sunan. Amma wuce 'yan adam yanzu an fara kuma cikin dabbobi. Saboda wannan sana'ar Allah ya kifar da al'umman nan gaba ɗaya suka zamanto tarihi. Waɗanda tsawa ta buga ta halaka su, su ne mutanen Annabi Saleh da mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam, aminci Allah tabbata a gare su. Waɗanda ƙasa kuma ta haɗiye su, su ne Ƙaruna da dukiyarsa gaba ɗaya. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ya gama da shi da dukiyan gaba ɗaya. Da waye? Da Hamana. Ƙasa ta haɗiye su gaba ɗaya. Waɗannan su ne waɗanda ƙasa ta haɗe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ƙasan nan Allah ya umurce ta ta haɗiye su, har yau ɗin nan, har zamanin da manzo Allah ya faɗa, har yau ɗin nan, har ranar tashin kiyama suna sinkin, har yanzu suna tafiya a ƙarƙashin ƙasan, har yanzu ba su kai ƙurewanta ba, har yanzu suna tafiya. Wannan azabar ita ce. Sannan suna gamuwa da azaba. Sannan wa yawma taqumu sa'atu, ranar da tashin alkiyama za ta zo, za a shigar da su azabar da tafi wanda suke ɗanɗana. Waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su da ruwa, su ne mutanen Fir'auna da mutanen Annabi Nuh. Ruwa wannan da shi Allah Ubangiji ya halakar da su dukkansu, in ji Allah ya ce babu wanda na masa wannan a bisa zalunci, domin ni Allah na haramta wa kaina zalunci. Ɗan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mu duba kwana 3 da suka wuce, wani matashi a nan Zaria, abun mamaki, ɗan shekara 27, ɗan shekara 27 ya kashe budurwa. Budurwa ya kidnapping ɗinta cikin Zaria, ya ɓoye ta a ɗakin shi ya kulle. Ya nemi miliyan 3, kwana 3 da suka wuce aka damƙe shi. Miliyan 3 ba ta samu ba, aka yi da shi 200,000, aka ba shi 120,000 ya shiga hannun shi. Bayan sun shiga hannun shi ya mata fyaɗe ita budurwar, kuma ya zo ya kashe ta. Kuma yanzu aka yi da shi ya je ya karɓi sauran 80 ɗin ya sake ta. Wajen karɓan 80 ɗin, Allah Ubangiji ya yi ikonsa ta hannun jami'an tsaronmu masu albarka, suka damƙe shi. Abun mamaki, ɗan a shekara 27, budurwa, Inda ya tona rami ya haƙa ya binne ta, gadon da yake kwanciya ya ja gadon gefe, ya tona ramin da za ka shiga har ƙugunka, mai zurfi har Kwankwaso, ya binne baiwar Allah nan, ya mai da ƙasa ya daɓe, ya mai da gado, kuma wai har yana iya bacci a kai. Har yana iya bacci a kai. Inna lillahi wa inna. Sunan budurwar Fatima, ana mata laƙani da Hausa Talatu, shine laƙabinta. Shi kuma wanda ya haka wai sunan shi Aminu. Aminu fa amintacce, asalin ma'anan Aminu, wanda in ka gan shi ka aminta, in ka shiga hannun shi ka aminta, ma'anan Aminu kenan da aka sa mai amintacce. An samu wani a Zariya shi ma bara, matashi ne, ɗanyarsa ya zo musu baƙonci a nan Zariya. Yarinyan ta nace za ta bi kawunta Kano, can yake. Ya lallaɓe ta, ta shirya ita kaɗai gida da yar da ‘yan uwa ba wanda ya sani, ya tafi da ita. Kuma ya je ya haɗa baki da abokin shi, ce ya ce gashi gashi an kidnapping ɗinta, ana neman kaza. Yarinya ƙarama, shi ma ya je kanan ya daddatse ta ya kashe ta, shi ma cikin ɗakin bacci, no, cikin kicin ya tona ya binne ta ya daɓe, ana girki a kai, ya mai da cabinet inda ake girki. Abokin nashi ya ga irin wannan rashin imanin ba zai yi ba, ya bayyana wa ‘yan uwan da yake magana da su, ‘yarku tana hannuwa ne kawai, shi ne ya ɗauke ta, shi ma sai gawa. Musulma ce ya yi wa haka, musulmi ne ya yi haka, kuma ‘yaryarsa, kuma shi kawunta ne. Wa za ka amincewa a cikin wannan al'umma? A Musawa nan, April, watan 4 da suka wuce, haka wani shi ma ya yi wa yaro ɗan shekara 3, sunan shi Abubakar Abdulaziz. Haka nan a Yobe, haka nan a wurare daban-daban mamala, duka wai za a yi kuɗi. Ba fa wannan banda ma ɓarayin daji da suka tare a daji, banda masu garkuwa da jama'a da suka tare a daji. Wannan wallahi matasa ne a cikin gari. Za a yi kuɗi kawai, za a yi kuɗi kawai, kowa zai yi kuɗi, kowa zai yi kuɗi. Jama'a, idan na fara lissafa maka su yadda na tara su, ga labarin wannan ‘yar yarinya mai shekara 5, Hanifa, a Dakata nan, wanda malaminsu ne, malamin makarantarsu shine shugaban makaranta Noble Kids. Har yau ba a majin labarin, har yau ba a ji. Abdulmalik Tanko, ɗalibarsa, yar nursery, ta amince da shi, malaminta ne, shine shugaban makarantar nan. Shi ma a cikin makarantar ya daddatsa yarinyar na 'yan shekara 5 ya binne ta. Ya tabbatar ya ce na yi, kuma duk hukuncin da aka ga na cancanta. Amma da yake an ce ya ɗauki lauya, ya fito ya ce an matsa masa ne bai yi ba. Allah tsine albarka masu kare irin waɗannan. Duk inda suka shiga, Allah ya hana su jin daɗi. Da lauyan da zai ga laifi da zalunci da so-called human right, wanda idan ka ga sun fito, to wani ne ya taɓa addini aka taɓa shi sai su fito, amma idan aka taɓa mutum ba sa magana. Waɗannan Allah hana su jin daɗi a rayuwarsu ta duniya. Ha antum ha'ula'i khasamtum anhum fil hayatid dunya, jadaltum anhum, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Ku da kuka fito, in ji Allah, kuka kare su daga hukuncin Allah, kuka hana hukunci ya shafe su a nan duniya, kuka fito kuka kare su, kuka tsaya kuka ga ba a hukunta su ba, to ku zo gobe kiyama ku tsaya musu a gabana, in ji Allah.
Ku zo gobe kiyama, ranar da zan jefa su a jahannama, ku zo ku tsaya musu, ku zamanto lauyoyinsu a gabana in gani. Jama'a, wai irin wannan rayuwan ita ce wai al'umma suke so su ji daɗin rayuwa. Mutane suna aikata abu, wallahi wani in ya rufe kansa ko ya kaɗaita abubuwan da yake yi, wallahi shi kaɗai ya isa a halakar da anguwan. Amma fa idan Allah ya tashi kama mutum, sai a nemi wani a liƙa masa, a nemi wani a liƙa masa, shugaba kaza a liƙa masa, wani ne a liƙa masa, shine kawai da laifin, shine kawai da laifin. Ɓarna a doron ƙasa. Yanzu gonaki in ka yi shuka, kafin ka je ka girbe sai ka samu sai totuwa, an cire ma masara, amma cire ta kawai. In wake ka shuka tana ƙosa, kafin ka je a girbe amma cire ta. Haka za ka tarar, amma cire kawai. Duk inda ka je kuma ba za ka samu mai tsaya maka ba. Duk inda ka je, su 'yan sanda da sun kama ka sun abin nan kawai sai su miƙa wa kotu. Ni duk abin da aka miƙa wa kotu a Najeriya na cire tsammaninsa kawai, don ba a taɓa hukunta mutum a kashe shi, ba a taɓa yi kawai, ba a taɓa yi. Wallahi kwana biyu za ka ga mutum yana yawo. To irin wannan al'umman me ba za su gani ba? Me ba za a gani ba don girman zatin Allah? Me ba za a gani ba? Bi ayi zambin kutilu, me waɗannan suka cancanci kisa? Yaro ɗan shekara 3, me ya maka da ya cancanci ka datse rayuwarsa, ka hana shi rayuwa? Me ɗan shekara 5 ya maka ka datse shi? Me budurwan da take tunanin za ta yi aure, za ta yi ‘ya'ya, ita ma za ta zama uwa, me ta ma ka datse rayuwanta ka hana ta samu waɗannan ‘ya'yan? Me ta ma bi ayi zambin? Me ta ma? Haka society ke rayuwa, haka society ke rayuwa. Sai Allah ya kama mutane, sai su riƙa dubawa za su liƙa wa laifin. Kama mutane su duk mutane idan da za su shiryu miliyan 100, shugabanku shi kaɗai ne, ku na Allah ne, akwai abin da in shi ne kawai maɓarnaci zai tasiri wa miliyan 100 da yake shugabanta, dukkansu na Allah ne mutanen kirki, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma mutane miliyan 100, 95 maɓarnata ne, ga mu abin da shugaba zai iya yi a kansu. Duk inda ka ga shugaba, wallahi an ɗora shi ne, amma mai tafiyar da harkokin duniyar da mulkin shi ne Allah. Duk yanda shugaba ya ƙware a shugabanci, wallahi ba zai taɓa kawo yini ba idan gari ya ƙi wayewa. Duk yanda shugaba ya kai iya shugabancin shi, wallahi ba zai taɓa kawo dare ba, ba zai taɓa kawo damina ba. A yi ruwan sama a samu ma a yi shukan, wallahi duk shugaba a duniya bai taɓa ba. Allah ne mai yin wannan. Duk mulkin shugaba da iyawan shi da ƙwarewan shi da technology da mai na ɗan adam, wallahi in aka yi shuka bai isa ya tsirar da shukan ba, Allah ne mai tsirar da ita. Duk yanda yake mulki bai isa ya ajiye ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa ba har a tono su, Allah ne mai ajiye su. To shugaba daban, mai sarrafa mulkin, mai tafiyar da mulkin, wanda yake mulkin a hannunsa yake, shine Allah. Tu'til mulka liman tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Sai ya ce biyadikal khairu, duk alkhairan wata ƙasa, duk alkhairin da ake samu a mulki, biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir, a hannunka suke ya Allah. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, mu riƙa tuba. Bayan ba ka yi, a tsaya a haɗu irin wannan ɓarnan a daina barin shi a anguwa yana faruwa, a daina barin shi, a daina barin shi. Bala'in zai shafi kowa kuma kowa zai ɗanɗana. Ni ban taɓa ganin ɗan Najeriya yana nadaman halin da ake ciki ya yi tunani wai akwai contribution, akwai gudumawa da yake yi ga abin da ke faruwa na laifuffuka da yake faruwa. Ba ka taɓa ganin nadama. Kullum sai ka ga wani ɓarnan sabo.
To shi kuma sunnar Allah yanda take, idan barna sabuwa ta bayyana, sai Allah ya kawo ya yi attaching ɗin wata sabuwar musifa ga wannan sabuwar barnar. Ba ku taɓa ganin irin barnan ba, haka ma ba za ku taɓa ganin irin uƙubarta ba. Sabuwar barna tana inviting ɗin sabuwar uƙuba. Daga ran da aka bar wannan barnar, to uƙubar da take manne da ita, ita ma sai ta ɓaci, sai ta ɓaci. Kuma Allah ya yi bayani, idan ya tashi kama al'umma, yakan jarrabe su da talauci da rashin abinci da cututtuka daban-daban. Ga talauci ba kobo, ga cuta mai bukatan kobo kuma babu kobon. Wani ya ce a bar ni ma kawai a gida don Allah. To babu kobon, babu kobon kawai. Ce a bar ni a gida kawai don Allah. An sai da kadara, an sai da komai. Inda ka je neman su ma akwai mutum 10 sun zo nema. Wallahi mu tuba zuwa ga Allah, wallahi mu daina buri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa la yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu bi ma'siyati Allah. Manzo Allah ce na rantse da Allah da rai na ke hannunsa, mala'ika Jibrilu ya mun wahayi a zuciyata cewa babu ran da zai mutu ya bar duniyan nan sai ya samu dukkan arzikin da Allah ya rubuta masa a hannunsa. Sai manzo Allah sallallahu ya ce to abin da ke sa ake ta'addanci ake barna, wato kai kuɗin ba su zo ma a lokacin da kake so ba, ba su zo ma a lokacin da Allah ya kaddara maka ba. Amma annabi ya ce fa ajmilu fi talabi, kowa ya kyautata nema Allah zai bashi. Kuma duk abin da yake naka ne ba zai je hannun ɗan uwanka ba. Abin da Allah ya rubuta naka ne ba zai je hannun ɗanka ba. Abin da na ɗanka ne ba zai je hannunka ba. Abin da na wanka ne ba zai je hannun ƙaninka ba. Manzo Allah ya ce zafin nema ba zai baka sama da abin da Allah ya rubuta maka na arzikinka na duniya ba. Kasala da lalaci wajen nema ba zai rage ka kwabo daga abin da Allah ya rubuta maka ba. To me na matsala? Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikinku yana zuwa ga daga sama. Kuma a hadisin nan na manzo Allah, hadisul qudus, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce daga ran da aka gama halittan dan adam a cikin mahaifiyansa aka hura masa rai, ake fara rubuta masa arzikin da zai ci a duniya. Wallahi ba wanda isa ya hana kashi. Mu tuba mu koma ma Allah. Halaye da ɗabi'u kullun taɓarɓarewa suke. Kuɗi kawai, kuɗi kawai. Mutum ya kashe ɗan uwansa, ya tona ƙarƙashin gadonsa, ya sanya shi a ciki har ya kwanta, ya ruhu da bargo, har ya yi bacci har da minshari. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciya ta ƙeƙashe wallahi. Zuciya ta ƙe. Kabari a ɗakinka ƙarƙashin gadonka. Mutumin da hula na ɗan uwan shi in ya rasu ma in yana ɗaki sai an fidda shi ya iya bacci ko ya ga takalmin mamaci. Balle ya bi makabarta, hanyar makabarta ko da rana ne mutum yana tsoro. Balle yanzu wai ya zamanto kabarin a wai a ƙarƙashin gadon mutum ya binne ɗan uwansa. Azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Fa nas'alullaha al-afiyata was-salama. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Allah ubangi ya kare mu. Allah ya sa mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Wallahi duk abin da yake samu kar mu yi kuka da kowa, mu yi kuka da kanmu. Kowa ya duba ta inda yake taɓo Allah. Allah ce ina halakarwa ne saboda sakamakon zunubai. Kowa ya duba abin da yake wa Allah. Ka zauna ka natsu, ka bari un bari ya bari su bari, mu ga ba za a samu canji ba. Allahumma a'izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa damir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin arhamar rahimin. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.